أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل وليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى أرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. Masu kallonmu masu daraja, barkamu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Hasken Shari'a. Kamar yadda kuka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Sheikh Ammar Almakki, kuma Allah ta'ala ya ba malam dama halartowa. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To akar makalla, da yake kwanan nan gaba ɗaya dai kuna yi mana sharhin kamalan ɗan adam ta ɓangare biyu, ta ruhi da gangar jiki, wanda har yanzu dai muna ta kiɗa domin shiga cikin shi wannan shiri namu na Hasken Shari'a.
Na'am.
Bismillah kuma
طيب، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. To assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn alladhina badhalu muhajahum duna al-Husayn alayhi salam.
Salamullahi alaihi.
Da farko dai, kafin mu shiga ci gaba da bahasin da muke yi, ina fatan dan kaddamar da nau'i na i'tizar ko kuma na neman afuwa daga dan uwa wanda ya bugo, Mai sunan dai sunansa ne ban riƙe sunan.
Cikin Na'am. Na'am. Wannan Malam Ibrahim Kaduna kenan.
Malam Ibrahim Kaduna kenan.
Sosai.
To muna neman afuwarsa, kuma wannan daga hakkinsa ne akan wata kalma da na furta ne ma ban lura da ita ba.
Na'am. Na'am.
Sai daga baya na lura cewa na furta wannan kalma din wanda kuma bata dace ba.
Sosai.
Na jin kuma duk da ma ba mustaqiman da shi nake nufi ba, amma faɗinta shi ya kira kuma shi ne sababin da ya sa na faɗi wannan kalma ɗin, to bata dace ba gaskiya.
Na'am. Amma dai tun da shi ya kira. Na'am. Sosai.
Yau ba dace ba a ce masa wannan kalma ɗin, saboda haka muna neman afuwa daga gare shi, saboda kuɓutar baki da aka samu ta wannan kalma ɗin.
Na'am. Wal uzru inda al-kirami maqbulun.
Wanda kirami na maqbulun. Wannan na farko.
Na'am.
Na biyu kuma wanda suke magana dangane da shi ma, kada a wajen bugowarsa kada a kula da shi, kada a damu da abin da yake, kada a bar man da shi mu ƙanana ko kamar da haka.
Kada, na'am.
Su ma wannan ina neman afuwa su cewa ba haka ba ne ba.
Na'am.
Ko ba komi yaƙini nau'i biyu ne.
Na'am.
Yaƙini mutum zaka samu da yaƙini.
Sosai.
To yaƙini nau'i biyu ne. Akwai yaƙinin da yake macin da abin da yake waje.
Na'am.
Tunda ai kai almuqin ɗin kai ne.
Sosai.
Kai kake samun yaƙini akan abu. Dalilan samun yaƙini akwai su a basi na burhani.
Waɗansu abubuwa ne.
Yau akwai basin su na burhani, tunda akwai yaƙinin da ake samar da shi ta hanyar burhani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan wannan burhani ɗin burhani ne na zurutun tunani, inni ko limmi.
Na'am.
Ko kuma in ma muka ce inni ɗin ne saboda al'asar yadullu ala al-mu'athir, ko ba ka ba al-ba'ra tadullu ala al-ba'ir da shauransu.
Na'am. Na'am. Ba'ira, na'am.
In ma ta wannan hanyar ne, alƙalla dai akwai hanyoyin da mutane suke samun kansu yaƙini.
Wannan yaƙini sosai.
Wannan yaƙini ɗin akwai wanda mai gushewa ne, akwai kuma wanda yake ba gushewa, tabbatacce ne kuma ba canzawa.
Tabbatacce ne. Sosai.
Nau'in mai gushewa saboda yaƙinin da ka samar kanka, kamar misali yanzu ka samu wani abu ya cikin zafi, ka taɓa shi da zafi. To ka samu yaƙinin da yana da zafi.
Na'am.
Na san bayan awa 5
Wannan zafin zai kau.
zai iya kawa. Sai da an tambaye ka wannan ruwan da yake cikin wannan kofin iya da zafi, kai in za ka gina akan wannan tsofin yaƙinin naka ne za ka ce eh.
Na'am.
Za ka ce eh.
Na'am, kuma akan yaƙini ne mutum yake sosai.
Kuma akan yaƙini ne, shi kuma mai canzawa ne. Wannan nau'i ne na yaƙinin abubuwan da suke canzawa a wajen maddi.
Na'am.
Akwai nau'in yaƙini shi ma na wancan shi ba na jabu ne ba, shi yaƙini ne na gaske amma mai gushewa ne. Yaƙini ne a lokacinsa amma daga baya yakan canza.
Na'am.
Wannan kuma shine yaƙini yawancin amawa a wajen aƙida.
Na'am. Sosai.
A wajen aƙida yawancin aƙidun su irin wannan ne. Sukan iya idrakin abu a daidai wannan lokaci ɗin su ga haka ne, haka yake, haka yake.
Kuma su ji cewa lallai shi ne haka yake.
Sai da daga baya kawai in ya canza, in sun gano wata gaskiyar yawa ya yi bincike ta, sai kuma ya bar wancan yaƙinin nasa ya komo kan wani sabon yaƙini.
Na'am. In ya yi bincike ya tarar da sai ya tashi sosai.
Wannan nau'i ko kuma nau'in yaƙinin da tun farko ma shi ba yaƙini ba ne ba.
Na'am.
Wanda ake masa qat'ul qatta. Shi kawai bisa wasu dalilai ba cikakku ba.
Na'am.
Kawai sai ya riski wata aƙida ko kuma sai ya gamsu da wata natija.
Na'am.
Ya samu tasdiki, wato ya samu imani akan wani abu.
Ya tashi ya taran da ana yin abu, ya ɗoru a kan shi.
Ko naƙali ne.
Na'am.
An naƙalto masa kenan, shine ta ya tashi yana al'ada da shauransu.
Sosai.
Ko naƙali ne, ko mahaifinsa ne faɗa masa, ko babansa, ko malaminsa, ko al'ummarsa, al'adun garinsu, ƙabilarsa, ko ma menene dai abin da yake kewaye da shi.
Na'am.
Shine wannan. Shi dalilin yaƙinin sai naƙali ne kawai.
Na'am.
Wannan naƙalin ma ba tare da tahqiq ba. Da yawanci ai aqidu naƙali din ne. Amma akwai wanda suke buƙatar tahqiq.
Gaskiya. Sosai.
Shi wannan ba tahqiq, kawai gado ne ya karɓa.
Mhm.
Akwai wanda ke samun irin wannan.
Na'am.
Ka gane? Akwai wanda wahaminsa ne yake kai shi ga wannan. Yakan yi abin da ake ce masa qiyasul ghaib ala al-hadir.
Na'am.
Yakan ga wasu abubuwa a gabansa sai ɗauka wanda bai gani ɗin ba ma haka suke.
Mhm. Kawai sai shi yi hukunci akan haka.
Yau sai ya hukuncin wa'ancan wanda bai gansu ba, wanda bai riske su ba, sai musu hukuncin wannan wanda ya riska.
Su ma haka suke ina. Mhm, mhm, mhm.
So akwai hanyoyi daban-daban na samun wannan yaƙini ɗin.
Abubuwa sosai.
To in ya samu wannan yaƙini ɗin da gaske, shi tsakaninsa da Allah haka yake.
Na'am.
Shi a wajensa daidai ne, yawa daidai ne abu yake.
Haka daidai ne, haka abin yake.
Kuma zai ta ƙoƙarin kare wannan daidai ɗin nasa.
Mhm, mhm. Mhm.
Musamman ma in iya jin cewa kai kana ƙoƙarin rushe masa
Na'am.
wannan aƙidar tasa.
Sosan gaske. Yana faruwa sosai.
Yau ba to ba haka yawa shi ga aƙidar da ya gada, ga ya gamsu da ita ya 100% kuma ya riske ta a nasa tunani ɗin.
Na sosai malam. Shi kuma shi ita yake ji ya gamsu da ita ɗari bisa ɗari. Sosai. Mhm.
Saboda kuma kai zaka zo ka zaka taɓa ta, zaka rushe maka ita.
Ka ce ka taɓa ta. Ai sai inda ƙarfin shi ya ƙare.
Yauwa, saboda haka duk hanyar da zai bi ya kare aƙidarsa zai yi ta.
Mhm.
Daga nan ake samun irin wannan kuskuren da suke cewa zaka iya kare aƙidar koda da ƙarya ce.
Sosai.
Zaka iya muzantawa wanda yake rusa aƙida ta daidai a nazarinsu.
Ko da dan ka ko da ke ta alfarman shi ne.
Yauwa, ka iya ɓata shi, ka iya masa ɓatanci.
Mhm. Mhm, mhm.
Ka gane? Yauwa, ka wulaƙanta shi, ka zage shi. Almuhim ka dai zubar da mutuncinsa.
Sosai.
Saboda in mutuncinsa ya zube to ba zai iya ci gaba da ɓata wa mutane aƙidunsu ba.
Eh, ya zamto. Sosan gaske.
Ka gane?
Mhm, mhm.
Shi sa nace akwai mughalata, akwai kuma wani uslubi da ake ce masa uslubin mughalata ko uslubin safsata. Mughalata ta wajen magana daga cikin wannan uslubai ɗin shine wannan.
Mhm. Mhm.
Mutum tun da ya riga ya yi yaƙini akan abin da yake yi.
Mhm.
Masdarin wannan yaƙinin shi yanzu ba shine bahasin mu ba, amma mun san masdarin akwai muskila, akwai matsala a cikinsa.
Sosai. Mhm.
Shi dai tun da ya riske wannan shine yaƙini a wurinsa, to zai ƙoƙarin ya kare shi ta kowace hanya.
Na'am.
Hanyar kare tun da yaƙini ne, ba laifi ba ne a kare shi a nasu tunani ɗin.
Mhm.
Ba laifi ba ne a kare shi ta kowace hanya ba. Sai da irin su Malam Ibrahim ko kuma wasunsu wannan abun suna rayuwa a cikin wannan.
Mhm.
Saboda wanda yake cewa kada a kula da su ba haka ba ne ba.
Na'am. Suna da ma haƙƙin a kula da su.
Yawwa, shine ma yake da hakkin ma a shaurare shi.
Sosai. A sosai. Saboda shi ai yana faɗin haƙiƙanin abin da ya fahimta ne.
Sai da haƙiƙanin aminsa. Sannan kuma mu in muna da cewa abin da muke yi daidai ne,
Mhm, mhm.
mu bari mu yi ta'arifin menene daidai.
Mhm.
Daidai shine abin da yake akwai shi a waje.
Sosai.
In short,
Na'am.
abin da yake akwai shi kana riskarsa a waje da kai, kana buƙata a ce ma kuskure ne?
La.
Shine daidai. Yanda yakan iya riskarsa kai ta hanyar mariskan da kake da su, shauran 'yan adam suna da irin marisken ka?
Ya bambanta.
Suna da irinsu. In kana nufin mariskai ne na waje,
Na'am. Na'am. To ya zamanto mun yi tarayya da su sosai.
yawwa, mun yi tare da su mana.
Mhm.
Wannan mariske guda biyar ɗin ne: ji da gani da shinshinawa da ɗanɗanawa da ji na jiki da shauransu.
Sosai. Da ɗanɗanawa da ji, na'am. Mhm.
Su ma suna da su.
Sosai.
In kana magana ji wujudani ne, ma'ana ji na ciki, tunda dama his khariji da his dakhili ne.
Na'am.
In kana magana hissan dakhili ne, ta yadda kake jin murna, kake jin murna ka a cikin ranka, kake jin baƙin ciki, bacin rai da shauransu, da dariya da kuka da duk wani abu da yake na ihsasin ka ne, mashaa'ir ne.
Dakhili, na'am. Na'am, ɓacin rai a ciki. Na'am. Mhm. Na'am, ihsas, na'am, mashair.
Tun shi sa kira shi mashaa'ir, shu'ur ne, ji ne.
Na'am. Mhm, mhm.
Kana jin sa ne. Su ma suna da shi.
Sosai.
Ɗan adam a wannan suna da musharaka, ba wanda yake saba ɗan uwansa.
Na'am.
To in abun ana maddi ne aka riske shi ta hanyar mariskai, kuma kai ka riske shi, ɗan uwanka wancan bai riske shi ba, kana so ya riske shi, abin da zaka shi ne ka ɗauki hannunsa ka sa kan wuta,
Mhm. Na'am. Dan ya gane akwai zafin.
shi ma zai riska.
Sosai zai gane.
Ba ka ba?
Tabbas, da kowane abin nan.
In kankara ce ma ka sa hannunsa a kanta,
ya taɓa zai ji sanyi.
Baya buƙatar kai ka zamanto kai ne wasuta a tsakiya.
Ka taɓo sai ka taɓa mishi, a'a, kai shi ya taɓa da kanshi.
Yawwa, tunda iya da hanyar da zai riska.
Na'am.
Kuma ita ce da'awar da muke gaskiya haka take.
Mhm. Mhm.
Kai za ka iya riskarta, ni zan iya riskarta, shi ma zai iya riskarta.
Na'am.
In akwai wani mani da ya hana ya riska, sai ka masa hannunka mai sanda.
Mhm. Na'am.
Amma ba za ka taɓa kiransa akan cewa ya yarda da abin da kake faɗi ba.
Na'am, shi dai shi zo shi taɓa da kanshi ya jiya.
Shi da kansa ya je ya bincike, shi da kansa ya je ya tahqiq.
Sosai.
Wannan kuma shi ne ke raba rigima.
Na'am. Sosai.
Yawwa, mutum ya je da
Kuma shi ne bambancin da'awan hankali da ta hauka.
yawwa da ta hauka.
Mhm.
Exactly.
Saboda shi mai hankali yana barin ka ka yi amfani da hankalinka da abin nan ɗinka, mashair ɗinka, ka zo ka taɓa da kanka.
Da hankalinka, da mariskanka, yawa, da mariskanka ka riska, illa iyaka abin da yake maka hannunka mai sanda.
Yau sosai. Sosai. Sai ma akwai je ka duba, akwai je ka bincika.
Ya ka bincika.
Mhm, mhm, mhm.
Annabawa da a'imma da alaihimus salam da kuma auliya da salihin da muslihin da masu kiran gyara, masu da'awa, dukansu mutane hannunka mai sanda suke musu.
Alaihimussalam. Mhm, mhm. Na'am. Na'am. Mm, mm.
In muka cire annabi a wata marhala, to duka hannunka mai sanda ake musu, irshad ake mutane.
Na'am. Na'am.
Irshad ila hukumin da suna da shi dama a cikin hankalinsu.
Na'am. Kawai ana so su yi amfani da hankalin daina.
Yawwa, kuma zai su ga ya dace ya yi macin da hankalinsu.
Sosai.
Na'am, a fannin ibadat tawqifiyya, wannan mantaqatul faraq al-aqli ne, ba sa iya shigan wannan ɓangare din.
Mhm. Na'am.
Wannan shine sai dole wahayi zai zo ya ce maka magariba raka'a kaza ce, a fajr sallar asuba raka'a kaza ce, sauran azahar da la'asar da isha misali raka'a kaza ne.
Sosai. Asuba raka'a kaza ce, la'asar. Mhm.
Tafsilin wannan hukuk din, hakkin mahaifiyarka kaza ne, hakkin mahaifinka kaza ne, a rabon gado hakkin wane da wane shi ma kaza ne. Wannan tafsilin misdaƙin adalci wannan yana hannun Allah.
Sosai. Mhm. Amma shi mafhumin adalcin na'am, kowa ya san shi, yana riskan shi.
Amma mafhumin adalci, in aka sauko maka wani misdaƙinsa za ga iya yi mace.
A wannan mutum da kanshi, a wannan shine adalcin.
Kaga wannan ita ce gaskiya.
Wannan ita ce gaskiya. Sosai.
Kai ne kake da rattaba gaskata abu in yayi macin da adalci.
Sosai.
In kuma ya zama zalunci, a ranka za ka ga cewa wannan za ka je.
Kai tsaye mutum zai ji. Sosai.
Ko da ba ka gane misdaƙin zalunci shine kada ka ba a wajen gado, kada ka ba ya mace ya namiji, kada ka ba su daidai wa daida. Kai a naka za ka ga cewa kai adalci ne haka.
Mhm.
A wajen rabon gadon 'ya'yanka kowa ka ba shi daidai wa daida.
Daidai dai a nashi gwargwadon abin da ya kalla sama-sama.
Kai sai ga abin da suke ce masa zahirar badawi, sai ga cewa kai kai daidai.
Na'am.
Amma kuma shi kuma Allah in ya zo sai ya wata daidai din ta asali wanda kai a wannan juz'iyar baka santa ba.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am. Kuma da za a zo a faɗi ma mutum da sosai sosai.
Da kuma za ka yi tahqiq, ka nutsu, ka duba da kyau, sai ga ya shi haka ne.
Mhm.
Ga wanda jihadi yake a kansa, ga wanda nafaka take a kansa, ko ba haka ba?
A kansa. Tunda ita mace dama za ta zamanto ƙarƙashin wani ne take duk rayuwanta.
Yawwa, na gane, babu jihadi kuma a kanta, babu nafaka a kanta akan abin da shafi yaranta da sauransu, har jaririn take shayar nono.
Ƙuruciya. Sosai. Mhm. Sosai. Na'am, in ba ta yadda ma biyan ta za a yi.
So saboda haka aiki na wahala duk baya kanta da sauransu da sauransu.
Na'am.
So wannan shine muke cewa masu cewa mutum ya ba no a bar shi ya da haƙƙi ya faɗi abin daidai gwargwadon fahimtarsa.
Yana da haƙƙi na sosai. Na'am.
Mu kuma in muna da gaskiya akan al'amari ɗin, sai mu ce to ga yanda abin muke fahimtarsa, kuma mu ce ga yanda yake.
Sosai.
Shi kuma ta rage wa mai kallo, sai ga cewa eh, abin da suka faɗa bai min ba, ba daidai ba ne ba, abin da wancan ya faɗa shine daidai. Sai ya ɗauka bisa mizani da yake da shi.
Sosai. Mhm.
In kuma ya ga cewa a'a, bisa mizanin da yake da shi na adam taka, sai ga cewa a'a, gaskiya su da suke magana su ne da gaskiya, wannan kawai dai ba gaskiya ce a ransu. Sai ya ɗauki abin da yake wanda shine waƙa.
Na'am.
Gaskiya ita ce akwai abin da ke akwai shi a waje, waƙa'iyya, ba atifiya ba, abin da ranka yake so ko abin da ya kwanta ma a rai ko kuma abin da ya maka daɗi
Mhm. Mhm. Abin da kai ka yarda da shi kawai.
ko kuma abin da ka gada. To wannan shine muƙaddimar da na so in a babin i'tizar, kuma a babin su ma 'yan uwa saura musu gyara a wannan ko kuma yawa
Mhm, mhm. Fa ni'mal muqaddima kuma ta ba da natija gaskiya sosai.
yawa, saboda kawai dai mu samu yani Fahimtar juna insha Allah.
Na'am. Mhm, mhm.
Kuma muna roƙon sa ya sake bugo mana, ya sake wasu bayaninsa bayan mun masa wannan i'tizar din.
Na'am. Na'am.
Sai mu koma kan ɗabi'ar mutum.
Na'am.
An saba a bahasin mimbar Husaini, a wannan mimbari na zaman makoki da ake na Imam Hussein alaihi salam, ya zama wata sunna ce, al'ada ce da aka saba an masu magana mimbari suka hau kan mimbari duk lokacin da wannan wata ɗin na Muharram ya kama.
Na'am. Na Imam Hussein alaihi salam. Na'am. Mhm.
Na ɗaya dai, wannan wata ɗin Muharram in ya kama, Ahlul Bait suna masa shiri na musamman.
Mhm. Na'am. Wato tun daga ƙarshen Zulhijja suna fara shirin tarbiyyar Muharram.
Yawa, watan Muharram yana kamawa, to ɗabi'arsu takan canza.
Mhm. Na'am.
Ɗabi'arsu takan canza. Wannan naƙali ne yadda suke tarban wannan wata, yadda suka ba wannan wata ɗin muhimmanci.
Sosai.
Sai da su watan baƙin ciki ne da yake tuna musu da wannan baƙin cikin. Kuma za mu ga sunnar ɗaukan wasu kwanaki, wasu zamani da wasu mahallai, makani, ɗaukan su da musu wata mu'amala ta musamman.
Mhm. Na'am.
Wannan cikin addini akwai su.
Mhm. Sosai.
Wannan a cikin addini akwai wannan.
Addini ya zo da haka.
Yawwa, masallatai guda biyu masu tsarki, na farko Ka'aba, shine haramin Allah subhanahu wa ta'ala, wannan a Makka kenan.
Na'am. Mhm.
Wannan Ka'aba din za ga mahalli ne, amma tana da adab da suka dace da wannan mahalli din.
Mhm. Na'am. Da wannan gurin. Mhm, mhm.
Kuma aka mata wata hurma ta musamman.
Mhm.
Aka ce wanda ya laifi ɗaya a cikinta a matsayin ya yi laifi biyu ne.
Na'am.
Laifin da zai a wani wuri a masa lissafin ɗaya ne, to a nan in yi shi lissafin biyu za a masa.
Na'am. Saboda ya keta alfarman gurin.
Ya ke wannan mahalli ɗin, wannan mahallin iya da wata hurma ta musamman.
Mhm. Mhm.
Kada taqdis kenan, iya da wata hurma ta musamman.
Mhm.
In kuma ya aikin ladan da zai shi a wani wurin ya zama ɗaya, a nan in yi shi biyu zai zama.
Na'am. Wannan duk ana nuna matsayin gurin.
Mahalli, makan. An hana a farautar duk wani abun farauta a wannan mahalli ɗin.
Mhm.
An hana yanke itace da kuma bishiya, sare bishiya ko abin da shafi bishiya a wannan mahalli ɗin.
Mhm.
An hana.
Duk wanda annan shi ma yana cikin alfarma.
Yawa. An hana lukuta, samun abin da kuɗi ko wani abu na arziki da ya faɗi daga wani ka ɗauka a wannan wurin haramun ne.
Mhm. Na'am.
Makani ne fa, mahalli ne, amma aka rattaba masa hukunci hukunci.
Na'am. Sosai. Na'am. Hukunce hukunce kuma masha Allah
Kaga akwai ahkam
waɗanda suka rattaba ga wannan gurin.
suka rattaba ga makan.
Mhm, mhm.
Sannan kuma akwai wasu ahkam da suka rattaba da zaman.
Na'am.
Watan azumi.
Na'am.
Watan azumi ba makani ba ne ba, ba mahalli ba ne ba.
Lokaci ne, zamani ne, falyasumhu.
Ba man shahida minkum ash-shahra falyasumhu ne, zamani ne. Wannan zamanin iya da hukunci hukunci wanda ba buƙatar ma mu faɗa mutane, kowa ya sani.
Sosai. Kusan ana faɗin hakan ga hankalin kowa zai zo gare shi.
Kowa ya san cewa daga ketowa alfajiri bai kamata, akwai wasu abin da suka haramta a gare ka har zuwa
Mhm. A ci har zuwa faɗuwa, har zuwa abin nan.
shigan dare.
Na'am sosai.
Wannan kowa ya san da wannan al'amari din.
Mhm.
Haka akwai kuma zaman wa makan.
Mhm.
Babbar sallah.
Na'am.
Babbar sallah in ta kama ka a wani mahallin ba Makka ba, to ga ayyukan da za ka yi da yanka da shauransu da nuna farin ciki da shauransu. In kuma kana cikin Makka ne, to su ma ga irin in kan kai niyyar haji kenan, su ma ga aikin da za ka yi ga sauransu.
Mhm. Sosan gaske.
Zamakaniya kenan.
Mhm.
Hakan nan akwai wasu watanni kaman watanni zamani ne su ma, watannin Muharram, watannin da aka haram, yawwa hurum, watannin da aka haramta yaƙi, aka haramta ta'addi da keta wuce gona da iri da keta alfarmar wasu da shauran, aka hana dai abin da yake na asha a wannan watanni din.
Na'am. Na'am. Minha arba'atun hurum. Na'am. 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 Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Wannan watanni din, wannan zamanin su haramun ne yin wasu aiki, har yaƙi ko da kan bisa gaskiya ne.
Har yaƙi. Shi yasa ma Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum.
Haka zamani ne, ko ba haka ba ne?
Mhm, mhm. Sosai.
Bisa wannan muƙaddima za mu ga cewa to hakan nan shi ma watan Muharram ya daga ɗaya daga cikin al-ashhurul hurum wanda an hana
Muharram. Mhm, mhm. Sosai.
cutarwa da aikin laifi a cikin wannan da yaƙi da kowa yaƙin kowa bisa wani irin dalili ne, sai dai in kai aka kawo hari bayan da za ka yi dole kare kanka za ka yi.
Na'am. Na'am, to yanzu sai ka kare kanka.
Amma dai hakan nan ko da gaba ce tsakanin wata fi'a da wata fi'a, to bai kamata wannan yaƙin ya tashi a wannan watan ba.
Mhm, mhm. Mhm.
Wannan watan Allah ya haramta
Na'am. Ya kamata a aje wannan yaƙe-yaƙen.
duk wani abu, yawa, duk wani abu da shafi yaƙi, ko bisa gaskiya ko bisa ƙarya, an hana.
Bai kamata mutum ya kai fari, ya kai hari, ko da hakkinsa zai kwato da wannan watan an hana.
Na'am.
Mutane da yake haramun ne, Allah ya sa masa wata hurma ta musamman, kuma makani zamaniya ce.
Sosan gaske.
Ba haka ba ne?
Sosai.
Zamaniya ce. Shaka in wannan ashhur din suka wuce, ashhurul hurum, yawa,
Na'am, fa idan salakha al-ashhur al-hurum faqatilul mushrikina.
in sun wuce, in sun gushe, yawa, suna shuɗewa ce, so bismillah.
In sun suna wucewa to lokacin in kuna so.
Amma kafin wannan lokacin, duk da ku ne masu gaskiya, in kun yi shi zalunci ne. Wannan akan gaskiya fa ake magana, balantana akan rashin gaskiya.
Bal ma Allah cewa yi me ake cewa waqudu lahum kulla marsad, in waɗannan watannin suka wuce ku yi dakon su duk inda kuka same su.
Yawwa, suka wuce duk inda ka same su. Amma kafin wa bai dace ba.
Amma cikin wannan to afwan akar maka tun da mun zo wannan gaba. Me yasa malumman mu na kaman waɗanda suke tare da ita wannan hukuma, kuma su malumma ne, sun san cewa Allah ta'ala zai tambaye su akan wannan, kuma sun san wannan hukunci, amma suna ganin waɗannan mahukunta suna yi, kuma duk cikin wannan watan, duk sanda wannan watan ya zagayo na Muharram, sai sun je sun kai mana hari, sai sun kashe mana 'yan uwanmu.
Abin da suka yayi daidai,
Me yasa ba za su yi amfani da wannan ba su faɗi ma al'umma gaskiya?
su ma za mu zo kansu, za mu zo kansu da su da malaman da ma mutane normal, sawa'an malami ne ko kuma sawa'an ba malami ba ne ba.
Na sosan gaske. Na'am.
Wannan akwai wani abu da ake ce masa shaja'a, gwarzantaka.
Na'am. Sosai.
Ana buƙatar gwarzantaka a mutum, amma mece ce gwarzantaka tukuna? Mece ce wannan shaja'a din?
Sosai.
Ina ga iya da alaƙa da bahasin mu wani tambayar da kai.
Sosan gaske.
Za mu fara da cewa mutum mun masa wannan kaso guda biyu, za mu zo kan magana kan amma daga baya insha Allah.
Na'am.
Mutum mun masa wannan kaso guda biyu, mun ci iya da ɓangaren jiki
Na'am. Da kuma yana da ɓangaren ruhi.
da ɓangaren ruhi. Ɓangaren jiki Allah ya masa su ɗabi'u guda biyu, kuwa shahawiya da kuwa qadabiyya.
Na'am.
Ɗabi'ar sha'awa. Sha'awa ita ce wanda take kawo duk wani abu ga mai amfani ne ga jiki. Tana lissafa cewa mai amfani ne ga jiki, to takan ƙoƙarin ta ingiza jiki ya samar da wannan, samarwa kansa wannan abu ɗin.
Wannan kamalan, na'am.
Ita kuma kuwa qadabiyya, duk abin da yake cutar da jiki ne, za ta yi ƙoƙarin ta kore shi ga jiki ɗin. Sai muka ce su wa'annan ɗabi'u guda biyu a kan kansu a aikin da suke mai kyau ne. Aikin su mai kyau ne. Tunda ba don su ba da zaman mu a bayan ƙasa zai wahala.
Sosai, saboda komai zai iya kama gangar jikin hari. Na'am, kuma abubuwa masu muhimmanci za su salwanta.
Yawwa, za ka salwanta ma kai kanka, tunda daman ka leƙo wannan duniya ne ta hanyar wannan jiki ɗin ne.
Sosan gaske.
Sai da in aka rasa wannan jiki ɗin, alaƙar ka da wannan duniya ɗin ta yanke.
Shikenan.
An samu motar inkhirami, za ka fita kenan. So saboda haka wannan aikin su mai kyau suke yi, kare wannan gangan jiki ɗin suke, saboda ka ci gaba da amfani da wannan jiki, tunda wannan jiki ɗin kai ala ne a wurinka.
Sosai.
Wata ala ce a wurinka, na'ura ce a wurinka, kana amfani da ita ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da ta hanyar wannan jiki ɗin kake samun kamalarka
Sosai. Ita waccan kamalan ta ruhi.
ta ruhin kansa. Ba don wannan jiki ɗin ba, baka da hanyar samun kamalar ruhi.
Sosan gaske. Da kamalan ruhi da ba Sosai, sosai.
Ko ba haka ba? In kai kyauta da wannan jikin ne, in kai sallah da wannan jikin ne, in kai azumi da wannan jikin ne, in kai haƙuri akan ibtila'in Allah da wannan jiki, komai ma kai wanda yake lada ne da ƙaruwa.
Sosai.
In kai halaye masu kyau, kai kyauta, sai ta yau wata hanyar.
Da ta dai sanadiyan gangar jikin dai ne. Na'am.
Har sanin kala da sauti da jin ƙur'ani da karanta alƙur'ani da karanta hadisai da sauransu, dukkanin su ta hanyar gangan jikin naka.
Kuma hukumce-hukumcen Allah da Allah ta'ala yake so a kiyaye ta gangar jikin ake so.
Gangar jiki ne. An hana ka cin haram, an hana ka ɗaukan abu na haram. Duk wannan mu'amalar da aka haram da halal da huquq da wajibat, duk an yi su ta hanyar wannan jikin ne.
Allah.
Sai ta hanyar jikin da zaka samar da su. Su ko wani ɗabi'u guda biyun kare jiki ne aikinsu. Wannan mun ta riga ta bayyana. Sai dai akwai wata illa.
Na'am.
Su wa'annan ɗabi'u guda biyu ɗin, kuwa shahawiya da kuwa ghadabiya ɗin, su ba su da hankali.
Su suna biɗan mai control ɗinsu.
Yawa, su suna aikin su kawai bisa ɗabi'arsu ne, kuma ba su da iyaka a wurin aikinsu.
Na'am.
Saboda haka za ka ga sai wannan abin da muke ce masa kwaɗayi.
Sosai.
Sai ya shigo.
Zai zo kuma da ya shigo fa ɓarna zai yi.
Barna ma ba ɗaya ba.
Ɓarna zai yi.
Amma kuma a haƙiƙanin gaskiya ita kuwa shahawiya ta ga cewa wannan maslaha ne ga jikina, sai da za ta dinga tafiya.
Na'am.
Kuwa qadabiya kuwa abin da ake yinsa zalunci zai shigo. Saboda ita kuwa qadabiya za ta ga cewa wani abu mai cutarwa ne a gare ni, sai da ka zan bi kowace iriyar hanya in kawar da shi.
Na'am.
Shi sa mu ta'arifin zalimi, azzalimi a wurinmu shine wannan ragon matsoraci.
Na'am. Na'am.
Azzalimi ba wani gwarzo ba ne ba fa.
Ba gwarzo ba ne.
Yawa, ba wani mai ƙarfi ba ne ba. Azzalimi wani rago ne matsoraci. Saboda kuwar qadabiya ce take shakhasa masa cewa wannan abin hatsari ne. Tunda ku iya da damar ya gusar ya kawar da wannan abun, to zai ƙoƙarin kawar da shi.
Na'am.
Kaga abin da nake nufi?
Sosai ina fahimta.
Sai da ka azzalimi ba wani ba ne ba sai matsoraci.
Na'am. Ba wani gwarzantaka yi ba.
Duk inda ba gwarzantaka ba ne ba sam. Duk inda haga azzalimi mugun matsoraci ne. Rago ne.
Da ya kai jarumi ya dake.
Da jarumin ne ba shi buƙatar zalunci.
Na gode.
Jarumin ne na gaske, jarumin ba shi buƙatar zalunci, tunda kamar kai a tsaye a sa gaban jariri a ce ka sa kafa ka take ka kashe shi. Ya za ka ji?
To wane barazana zai yi mini?
Yawwa, madalla.
Bai mini barazanan komai.
Da wannan ba ma akasin haka ne, wani tausaya masa ya kamata ya yi.
Balma sosai. Kalli shi mai rauni ne wannan, shi bukatan taimaka mishi ma yake buƙata yi.
Jarumtaka. Jarumtaka kenan.
Mhm.
To kuwa qadabiyya da kuwa shawiya ba su da hankali a wurin aikinsu,
Na'am.
ba su da iyaka a wurin aikinsu. In kuma za ka bar musu ƙofa a buɗe,
To za su ɓata komai fa.
to za su ta kwasa karin mahaukaciya ko kuma za su ta girba kawai ba iyaka.
To malam, ana ce mana lokacin hutu ya yi insha Allah.
To shi kenan insha Allah. Kafin mu tafi hutu kawai so in ce sai sa ake so su zama to kasan control ɗin hankali.
Na'am. Na'am, su ita kuwa ghadabiyya da shahawiyya.
Biya da kuwa shawiya. Saboda shine zai musu iyaka ga inda ya dace.
Mhm.
Insha Allah mun dawo daga hutu sai mu
Muna godiya sosai. Masu kallonmu masu daraja, da fatan wannan shiri namu na Hasken Shari'a ya kayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allah malam zai ɗora wannan bahasi. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawo a cikin shirinmu na Hasken Shari'a. Akar makalla, kafin mu je kuna ce mana lallai ita kuwa shahawiya da gadabiya akwai bukatan su kasance ƙarƙashin control ɗin hankali.
sosai.
Bismillah kuma malam.
So insha Allah wannan control ɗin hankali ɗin,
Na'am.
saboda su ba su da iyaka wurin aikinsu, kuma ba su da abin da wani abin sunansa ya kamata a wurin tafiyar da suke yi.
Mhm.
Su kawai in suka ayyana abu kamar yunwa ce, yanda na faɗa misalin a shirin can baya.
Mm. Mm.
In ka jin yunwa, abinci in halal ne ma ƙosar da kai yake, in ma haramun ne ma ƙosar da kai yake.
Mhm.
Hakan in kana sha'awa, saboda haka in ka aurata da wata, in ma ta hanyar halal ne, to kawai wannan sha'awar ta kan buƙata. Saboda haka su kawai babu haddi da doka a wurin aikinsu.
Mhm. Sosai.
So in aka bar su haka, kaga exactly mutum zai zama dabba.
Sosai.
Dabba in ta ga abin da yake mai amfani ne a gare ta,
Ba ruwanta, kawai za ta je ta riske shi ne.
hakan nan in a wajen tara matayenta ne. Za ga yawancin dabbobi mazaje ɗin a wannan lokaci ɗin na auratayya in yi, za ga suna faɗa da juna.
Mhm. Mhm. Sosan gaske.
Ɗaya ne yake so ya yi galaba a kan ɗan uwansa saboda ya kore sai ya zama garken matan nasa ne.
Shi kaɗai yake da haƙƙi a cikin garken.
Yau ba shi kaɗai ke da haƙƙi a wannan.
Mhm.
Amma ba zai iya kore wancan ba sai dai ko ya kashe shi,
Mhm.
ka gane, ko kuma ya raunata shi, ko kuma da ƙarfi. Dole da sai dole sai da hanya ta hanyar ƙarfi zai kori ɗan uwansa.
Yawwa, ta yadda zai ji tsoron shi. Mhm.
Takan kai har marhalar kisa.
Mhm. Na'am.
In muka dawo muka ɗauki nan ɗabi'ar muka zo cikin mutane, sai muga ita ma haka take.
Nafsu shekaran jiya malam abin da ke faruwa.
Nafsa shi, nafsa shi, ba wani bambanci.
Ba wani bambanci.
In ya ga abin da yake, in ya ga abin da yake maslaha ce a gare shi ta jikinsa, to zai neme ta ta kowace irin hanya, daga cikin hanyoyin yaudara, ƙarya, alzamba, duk abubuwan da za ka iya faɗa ka faɗa.
Kawai gan mhm. Mhm. Bal akar makalla, in za mu ma yi ma dabbobi adalci, Wani lokaci su sun mafi waɗansu mutane in suka lalace.
Su ba su da hankali a dama. Sosai.
Yanzu ku duba shekaran jiya, 'yan sanda da kansu bayan sun zo sun yi kisa suka kunna ma motan su wuta.
Daɗin ta an ɗauki hoton su ba.
Eh, suka kunna ma motan su wuta.
Su sun ɗauka har yanzu ana cikin ƙauye, su ba su an bar wannan ƙauyacin ba yanzu.
To dabba ba ta yin haka.
Ka gane? A wannan ba wannan in misali in kuwar shahawiya da kuwar qadabiyya suka bautar da hankali ne, wannan wata marhala ce ta biyu.
O, marhalar lalaci ce ta.
Wannan marhala don tafi muni akan dabba. Dabba kawai wannan kuwa shahawiya da qadabiyya take da daidai kuma daidai gwargwadon biyan bukatanta. In ta jin yunwa takan yi farautar abin da kawai zai kosar da cikinta ta tsaya.
Ba za ta keta alfarma ba.
Yau in za ta kore wani, za ta kore kawai wanda yake na kusa hatsari na gare ta, shikenan ta tsaya.
Na'am.
Mutum ne Allah ya shi yakan zama sama da shaidani, saboda yakan bautar da wannan kwakwalwar tasa mai wayo, mai dabara, sai ta zama baiwa ga sha'awarsa da fushinsa.
Na'am.
Anan sai ya zama shaidani sama da shaidan.
Sosai. Bal sama ma.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Amir Mu'minin ina faɗa wani ƙauye nasa yake cewa rubba aql rubba rubba aql rubba aqlin asir tahta hawan amir. Hankali ne ya zama asir, ribatacce gawa amma ga hawan amir.
Na'am, ribatacce gashi. Na'am. Na'am.
Sai ransa shi zama amir, shi zama sarki, hankalinsa kuma sai zama bawan wannan sarki din. Ka kenan duk wata dabara da zai bi dabaru da wayo da shauransu na wajen ya wadatarwa wannan sha'awa din abin da take buƙata.
Na'am, shi yanzu hankali shi zai yi aikin don a cimmar
Bambancin dabba. Shi zai aiki amma a matsayinsa bawa, maimakon shi ne sarki,
shi ya kamata ya ce mata a'a, ba haka ya kamata.
su ne wa'ancan ma'aikatansa ya musu iyaka da doka. A yanzu su ne za su bautar da shi, bautar da wayansa da iya sarrafawa da yake da ita wanda su ba su da ita, sai ya musu aiki.
Na'am.
Wanda su a wurin su wayo ne hakan. Sai da kada ce sun kai wa mutane hari, sun kona gidajen mutanen hari, amma kuma mutanen ba 'yan ta'adda ba ne ba.
Na'am. To saboda haka sai kuma suka ƙara wata hauka.
Sun san cewa a hankalce mutane ba sa karɓan wannan, to dole su yi wannan. Yazidu shi ma abin da yi,
Nafsu shi.
shi ma Yazidu abin da yi.
Wai jiya ce da yau daidai.
Tilkal ayyamu nudawiluha yawa, akan maimaita abun ne, tarihi kan maimaita kansa ne.
Bainan nas.
Mutum musamman ka san lokacin da aka zo za a kona gidan Zahra salamullahi alaiha, ba don wannan kalmar da wasu a cikin suka yi ba, da tabbas wannan gidan kona shi za a yi.
Salamullahi ala maulati.
Wani ne kawai a cikin su ya ga cewa fa anya ko ana yin abin da ya dace, nuna cewa ana yin abin da bai dace ba, sai ya ce inna fiha Zahra.
Na'am.
Shi wannan gidan fa da muke so mu kona fa, akwai fa yar manzonmu ne fa a ciki.
Akwai fa
Ko ma wani irin laifi ta yi, ko wani irin in da yi laifin ma kuma wani iri ne, manzonmu ne fa wanda ya rasu yanzu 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 nan, ya fi kwana 3 da rasuwa ba, kuma ita ce kwara ɗaya tal kacal ɗansa da ya bar mana, kuma su ne kaɗai jikokinsa, kuma su ne kaɗai sauran a ce tun daga shi kawai ya rage mana, ko ba shi da wani itibari, ko da ba shi da wani itibari shar'i, akalla wannan su ne ƙamshin manzonmu da ya burbushin abin da ya raga mana daga shi, abin da in mun gansu mun gan shi, ko da ba su da wani itibari shar'i kenan.
a ƙaddaran mata yi ɗin. Wani tsatson manzon Allah dai da yake bisa doron ƙasa.
Wannan kawai ya kuma daga kwana 3 da rasuwarsa
Sai wannan
mu zo mu kashe duk, mu ƙona duk 'ya'yan gidansa. Abin a fitrar a bar wancan, shi zai ga cewa abin haka bai dace ba a ransa.
kamar yana nuna dama dai akwai wani abu cikin zuciya sosai.
Duk mutum zai ga cewa abin anya ko yayi.
Balma mu bar su da musiban da ta dame su na wannan.
Yanzu muka rasa manzon, kuma zo mu ƙona gidansa,
Kai,
mu ƙona iyalinsa yanzu yanzu, kwana 3 da rasuwarsa, kwana 3 da rasuwarsa.
ina 'yan adamtaka. Ajab.
Kaga abin bai zo na wannan kwana 3 da nake cewa hasabin tarihi ne, hasabin wanda aka inganta daga cikin tarihi, abin da aka inganta a cikin tarihi. Mu kawai wato shi Allah ya ɗauki amanarsa, kuma sauran gidan nasa ma mu gama da su, to kuma shikenan sai mu zauna da sunan mu. Wannan shi al'umma ce haka. Shine wannan kalmar da ya ita ta karya maganar a ƙona gidan. Shi hanya mu ƙona gidan, sai shi jagoran tafiya ɗin Jagoran hari din kenan, sai yake cewa wa'in ko da tana ciki din sai me kuma? To amma kuma ya san wannan kalmar ta yi tasiri. Wannan kalmar ta yi tasiri, ba zai yiwu ba.
Saboda ta maido waɗansu mutane cikin insaniyansu.
Aha, a'a, dole su yawa, dole mu nemi wata hujja.
Mhm.
Mubarrir ake ce masa. Dole mu nemi wata hujjar da za mu cika ta wannan aiki din.
Mhm.
Saboda hakan nan kawai yanzu muka zo muka kona da dalilin cewa sun zo sun fake cikin gidan, sun ki zuwa su yi bai'a.
Mhm.
Kawai sai mu kona gidan, duk wanda ya ki bai'a mu kona gidansa. Na ɗaya, wannan sunna dai babu ita addini.
Ƙirƙiro ta aka yanzu.
Yawa, yanzu a ƙirƙiro ta. La ikraha fi din ne muka sani mu.
Mhm.
Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Man yu'min wa man yakfur bit-taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu samiun alim.
Istamsaka bil urwatil wusqa
Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
falyakfur.
Ba wannan kuma akan gidan manzo, duk wannan maganganun da ya yi akan gidansa ba munasabar da za ta wuce sai ya yi magana akan wannan gida ɗin. Kowa san a Khaibar ya cewa wannan mai gida ɗin cewa mutum ne da ke son Allah, Allah yake son sa.
Mhm.
Yake son Allah, yake son manzon Allah, kuma Allah da manzon suke son sa.
Mm.
Kowa wannan ba.
Tabbas.
Gashi a Khandaq, gashi a Uhud, gashi a wurare daban-daban.
Mhm. Ko ina manzo Allah ya tsaya.
Ko ina. Wannan yar kuwa ba wanda bai san irin mutunta ta da yake yi. Kafin ya rasu wata 6 ya yi, kullum asuba sai ya zo ya yi shela, ya tsaya a ƙofar gidanta.
Sai ya zo ya yi shela. Mm.
Ya ce inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait
Wa yutahhirakum tathhira.
as-salat.
Mm.
In ya dawo daga yaƙi, gidan da yake fara shiga
Mm. Sai ya biyo inda
gidanta yake, gidan yarsa yake fara zuwa.
wannan kaman yana so
Alama yake ta yi. Alama ya san abin da zai faru daga baya, amma bari ya gama musu hujja. Wannan ba wai saboda tsotsona ne kawai nake musu wannan ba.
Mhm.
Wannan wata ina ya ce Allah haka ya so.
Sosai.
Annabawa haka Allah ya so, daga zuriyar juna suke.
Mm.
Zuriyatun man ba haka Allah ya so.
Zurriyatun ba'dha min ba'd. Mm.
Wannan kai bai maka ba, ta rage maka.
Amma dai aikin Allah ne.
Kana nufin cewa Allah bai shi da hikima kenan.
Mhm.
Wal billah, bai daidai ba, bai san abin da yake ba.
Kuma bai yi daidai ba. Mhm.
Alhalin kuma kai ma da ka dawo wannan kai ma Muawiya da ka zo ɗanka ka gadarwa.
Bal aswa malam.
Abin da kuka ki,
Mhm.
abin da kuka bore wanda manzo ya bari ko kishi, shi kuka zo kuka yi.
Kuma Muawiya na sunnanta wannan sunna sai aka tai akai.
Ka gane? Ba ma ina son nuna maka wato zaɓin Allah shi an bashi, kuma aka zo aka yi irinsa amma na mutum. Sai zo gidanta. In tafiya zai yi yaƙi ko fita zai yaƙi, ya tafi wurin jihadi, to gidanta shi ne na ƙarshe da yake bari. Duk ya rufe ƙofofin da suke fitowa suke shigowa masallaci, ya bar kawai ƙofar gidanta. Ita ce fa ya ce a kanta, inna Allah yarda ridaha wa yaghdabu li ghadabiha.
Biridaha. Ita kaɗai take da wannan matsayin.
Take da matsayi. Kuma har ita sai da Aisha ta masa ta yi wannan itirafin da wannan. Kuma ita ce a yanzu kwanan nan, kwana a cikin kwana biyun da suka wuce, sun ganta ta zo har masallaci ta nemi hakkinta.
Mm.
Kuma dukkan su ta ƙure su da hujja, da suka yi shiru, sai masu kama kuka. Ita ce kwanan nan take bin gidajen Ansar gida-gida tana musu magana. Kowa ya san matsayinta. Kawai sai mu zo mu kona saboda kuma ba za mu kawo ta hujja ba, aƙalla mu ce ga abin da suka fanɗarewa shi yasa muka kona gidan. Yanzu dai sun shiga gidansu ne, sun fake a cikin gidansu.
Na'am.
Kuma shi mutum in ya fake cikin gidansa ba zai kawo maka hatsari ba, baka da hakkin
Ka tarar da shi har gida ne.
To ban da wannan. A cikin ƙur'anin mu da za mu gadara cewa mu yanzu musulmi ne, an mana umarni cewa kada mu shiga gidan manzo ba tare da
Na'am. Illa an yu'dhana lakum. Kuma nan gidan manzo Allah ne.
wannan kuma gidan manzon Allah ne.
Sannan ma akar makala ba gidan manzo ba ma gidaje ma, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha fa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum.
La tasta'zinu farjo. Ka gane? Watul buyuta min abwabiha.
Kuma wannan wata aya ce ita ma.
Ai kada ku zo gidaje ta baya, ku zo gidaje. Na ladina yunadunaka min wara'il hujurat
Aktharuhum la yaqilun.
To banda wannan maganar, sun taɓa tambaya lokacin da aka ce wannan su ne gidajen da Allah ya yarda a faɗi sunansu, buyutan adina Allah inna fi buyutin Allah wa yuzkara fiha ismu asal.
Fi buyutin adhina Allah an yurfa ismuhu bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun.
Sai khalifa na biyu ke tambaya, ya ce wannan gidan iya daga cikinsu?
Bale.
Ko wannan gida ɗin, wannan gidan a Fatima Salamullah alaiha, iya daga cikinsu?
Salamullahi alaiha.
Sai manzo ya maki nuna wasu cewa huwa min a'laha.
Tofa.
Wannan shine gidan ma, shine asalin ma.
Wuce inda ma ake tunani kenan.
Wannan shine asalin gidan da shine sama da duk gidajen da ake ambaton Allah a cikinsu, wannan shine gidan. Kaga hujjar kona gidan din hakan nan kawai ba tare da kawo wata dalili ba zai zama to iya da wahalan gaske.
Saboda haka dole a bi waɗansu dalilai.
Shi yasa sai aka canza plan. To kaga hankali in san rai ya zama saman hankali.
Na'am.
Kaga wannan shine misdaƙin sa. Shine sai hankali ga ce an fama muka ci gaba da haka kuma hujjar mu za ta rushe.
To amma kuma shi rai shi na son a yi haka nan.
Uwa qadabiya tana so a yi haka. Uwa qadabiya tana so a yi haka, amma kuma me za mu faɗa mutanen da sun fara
Suna ganin bai kamata a yi haka ba.
sun fara butulciya, sun fara kuma ja da baya fa. Ko muna son da su goya mana baya, za mu zo kansu irin masu goya bayan nan. Sai ka dole mu faɗi wata hujja ɗin kuma daban. Dole kaga wannan hankali sai shigo yawa sha'awa hidima.
Allah.
A mu wani gida ɗin in kun ki fitowa ku yi bai'a ne.
Tofa.
Yawa ba kawai za mu zo mu ƙona gutan ba ne kawai tun hakan, sai in dai kuka ƙi ne dole ku fito.
Ko kuma
Yawa saboda haka akalla bari mu ƙwanƙwasa ƙofar gida ɗin mu ce musu ga abin da ya kawo mu muka zama kamata yayi wanda suke cin ganin gida ɗin su fito su je su yi bai'a inda musulmi suka yi ila akhiri, kowa san kissa ɗin. Kaga nan sai hankali da yake wa yawa da yake wa bawan san rai ne sai mai sai aiki.
hankali ya koma bawan.
Shi kuma hankali shuja wanda yake control ɗin
Ita sha'awa, na'am.
sha'awa da ita kanta da shi kansa fishi ɗin. Imam Ali kenan. Kowa ya san waye Imam Ali.
Wallahi malam.
Kowa ya san waye. Wanda ya kashe Amr bin Wudd al-Amiri, wanda ya kashe Marhab, wanda ya kashe Sanadi da Quraysh a Uhud, kowa san sa. Kuma a cikin su wannan rugaya din wanda ba su taɓa kashe ko mutum ɗaya ba.
Wato da istilahin da istilahin wani malami ya ce kowa dan kahiri.
Ko mutum ɗaya ba su taɓa kashe ba. Yawwa, kowa dan kafirin ba su taɓa kashe ba. In dai wa'annan ne, in dai abu ya ɗauki takobinsa ne, ba wanda zai tsaya gabansa.
Amma ga wannan takobin Allah, zakin Allah.
Yawwa, yawwa, in dai abun ya fito ne, in dai yan wannan mutanen da suka zo ne da yan ita da ɗan katakon da suka tattaro suka zo da shi. Ka gane? An ce sun kai mutum, na manta adadin da, amma da an ce adadin nasu ba wani
Yawa gare shi ba.
to mu ɗauka iya ɗan yawa, in dai ya fito wallahi ba wanda zai tsaya gabansa.
A sun san wane ne.
Dan me ka ce me yasa ba su tsaya gabansa ba? Sai ce saboda su ragwaye ne a wanda yake ƙasa da shi.
Na'am.
Tunda a Khandaq Amr bin Wud a cikin ku dukan ku musulmi, dukan musulmi, duk cikin musulmin yan Madina ne fa suka fito wannan filin.
Na'am. Akwai namiji.
Yawwa, mu ɗauka su ne wa'annan.
Kowa ya soke kai.
Yawwa, in muka ɗauki kabilat Aslam wanda daga baya ta zo, wanda ba wanda ya san wannan kabila ma daga ina ta bullo. A amal wufud lokacin da mutane ƙarar ba suka zo suna manzuwan bai'a, su wa'annan ba su ba, su ba. Amma a ranar da za a yi wannan juyin mulki su sun shigo Madina, su an ce 12,000 ne ko aksar ko akal. To in ban da kabila muka isa suna su duka wa'annan gwarzayen da suke gwarzantaka a yanzu, ai da akwai su a nan
Wanda yake ƙarƙashin
mutum ɗaya ne ya fito ya ce ya ta kirari, ya ta kirari, ba kun ce duk wanda kuka ce za ku kai shi wuta ba, kuma wanda za ku kashe in kashe mu kuma za mu kashe mu za mu tafi wuta, kuma in muka kashe ku za ku tafi aljanna.
wuta za shi ba.
To wa yake son tura shi aljannarsa? Aljannar ku ya tafi ya fito mana, aka rasa ko ɗaya. Sai shi wannan ɗayan shi ya fito. Wannan ne yanzu ya fito da takobinsa a wannan mahallin ɗin, wani ya tsaya gabansa?
Wallahi za su gudu.
Ko ba haka ba? Amma da yake iya da hankalin da yake control ɗin kuwa qadabiya ɗinsa, ya san hadafin wa'annan mutane ɗin.
Hushi.
Wannan musulunci mai shi yanzu yanzu nan dama suna jiran, dama yantazuruna, suna jiran daman ya tafi tun sun suka kasa masa a lokacin da yaransa sun yi ƙoƙarin su kashe shi a nan a dawowa daga yaƙin Tabuk a wannan
Daga ina, daga Hijjatul Wada ne ko daga abin daga Tabuk ana yawa.
daga yaƙin Tabuk a wannan Ataba din, an sun so su kashe shi a nan su mutum 15 wanda ya faɗa wasu wani sahabi wanda ya haddace sunayensu, suka kasa kashe shi a nan wurin.
Mhm. Na'am. Mhm.
Sun sa masa guba a abinci sau ɗaya sau biyu, wannan bai samu suka yi kashe shi ba. Sun so su kunyata shi a Ghadira Khum lokacin da ya daga hannun Amirul Mu'minin ya ce man kuntu maula fa hadha aliyun maula.
Mhm.
Ɗaya daga cikin wanda suke butulcewa wannan ya ce wannan al'amarin daga wurin ka yake ko daga wurin Allah yake?
Mhm. Na'am.
Suna ganin sa suka yi shiru, kaga kenan ya musu a ransu.
Wanda ya kamata da yi magana a ce mishi
A wannan ya challenge ɗinsu, wannan manzon Allah ne. Kamar yadda aka wa Abu Sufyan lokacin shiga Makka, ya ce lallai Abbas babban manzo kenan, ya ce lallai mulkin dan wanka yayi ƙarfi, sai ce masa shiru, wannan ba mulki ba ne, wannan annabta ce.
suka yi shiru. Mm.
Kalla da a nan wuri sai a ce kai shiru, wannan annabi ne ba, amma kowa sai yawwa a masa raddi, amma kowa sai ya shiru, sai da dutse daga sama ya sauko ya kashe shi.
Wanda haka ya kamata. Mm. Wanda shi kanshi ya ma kanshi addu'a in dai da gaske ne.
Ya da amtar alaina hijaratan minas sama. Wannan mutumin a nan wurin sai ya control din wannan, saboda ya san in ya ko duk yadda aka fi nihaya shi manzon kansa ya ce inna ma'ana basharun mithlukum, da ƙarshe dai jiki ne.
Mhm.
Na'am, zai iya kashe mutane da yawa daga cikinsu, to amma aƙalla ga ya sun samu dalili da laifi da ya kamata a kashe shi.
Na'am.
Ya fito da gidansa yana kashe musulmi.
Bal mata za a iya canza labarin a ce hari ya kawo bayan yaƙi bai a kaza ya so shi.
A shikenan har ya kawo kuma shi da mutanen da suka yi tawaye suka yi suka zo suka yi hari za su yi juyin mulki, wanda kuma ya kawo maka hari kana da gaskiya ka kare hanka kuma kashe shi.
Mhm, mhm. Na'am. Su samu alfu dalili wa alfu hujja.
Alf dalil, alf da hujja. Shi kuma da yake aklan nazari ɗinsa nesa yake kallo, akwai addini ne wanda in shi ya tafi da ita sai da Zahra in suka tafi da Hassan Hussein in suka tafi in suka kashe su a wannan mawkifi ɗin, to asalin addini ya tafi.
Mhm. Mhm.
Ka faɗa min wannan in ka kashe su ka ce min kuma me ka rage ba, me zai riske mu yanzu mu?
Dama hasken suke so su dushe. Wallahi Maulana, khairu dalil mafi abin da ya fi bayyana abin da su kansu a yi ta faruwa sai sun komo ma Imam Ali ya amsa musu.
Madalla, madalla.
To inda
Laula Ali
la halaka fulanun wa fulan. To da a ce Imam Ali a wannan ranan ya yi sun kashe shi.
ba shi kaɗai ba, da shi da sai da Zahra ɗin da Hassan da Hussein dukansu.
Mhm.
Mu yanzu Hussein na ƙarshe ɗin alwutar motur ɗin shi yanzu muke zaman, shi ne yanzu muke wa zaman makoki na ƙarshe na biyar muke wanzu da aka masa wannan kisan gilla ɗin.
Salamullahi alaihi.
Da tun a wancan lokacin dukansu biyar ɗin za a musu wannan.
Wallahi malam.
Ko dukansu hudun, dukansu hudun zan iya cewa dukansu hudun, tun daga manzon na ya rasu shi ma ga hudun sun rasu shikenan.
Da saƙon da shi Imam Hussein ya kawo yanzu wanda muke karanta da ba mu kai gare shi ba.
Wannan ahlu kisai ɗin sun rasu bisa dalilai daban-daban. Wannan wanda aka yi mubahala da su ɗin an kashe su.
Kuma su ne nujumu ɗin da ƙasa take haskakuwa da haskensu.
A gane? Shi ahlul kisa dai da wannan ahlul mubahala ɗin shikenan.
Mm. Mm.
Wannan ahalin manzo ɗin da ta rasu cewa wannan su ne ahalina.
Shikenan an shafe.
Da ita wannan iyalin ta so ta shiga ciki ci abin da ke in nake ala khair.
Mm.
Da an shafe su shikenan. Da inda suke cewa lola Ali ɗin da halaka fulan da fulan ɗin da an halaka ɗin tunda ba za su taɓa samun amsawar ba.
To da al'umma ce ta halaka gaba ɗaya. Mm.
Kowa sai ya yi control ɗinsa. Control ɗin dan ka san yayi control kuma wani shaja'a.
Mm.
Ka iya control ɗin fushinka.
Sosai.
Aka ce shaja'a ba wani abu ne ba sai in ka yi fushi ka yi control ɗin fushinka saboda ƙaddara wani abu da ya fi wannan fushi ɗin.
Mm. Mhm. Na'am. Sosai, sosai.
In ba don haka wasu suka wanda suka kasa gane me yasa ba kuna cewa gwarzo ba ne ba, ba kuna cewa shi khal'a babu Khaibar ba, ba kuna cewa kaza, ya za ku dinga ƙaryan cewa an zo an daki iyalinsa.
To kagan
Huruminsa a gidansa yana nan kuma yana ji yana gani ya kasa yin wani abu.
Mhm, mhm.
Wannan haka ƙarya kuke masa.
To kaga aka makala su ma kansu ba su sosan gaske.
Ba su san ma me ke faruwa ba. Mahangar suka ɗauke ta kawai ta maddi, ta maddi, a ta maddi ta ƙarfin jiki.
A dunkule baki. Mhm.
Har yanzu mahangar su tana kawai wannan kuwa shahawiya da qadabiyya ɗin ne.
Eh, bakin nan suke ba su hita ba.
Nan bakin nan suke, ba su tafi kuwa akaliya ba.
Mhm, mhm. Na gode.
Ko ba ka dai ba? Ba su tafi hankali ba, da mai hankali yake hukunta, wanda an aga maslaha ta ruhi da maslaha ta jiki sun zo sun yi karo, wacce ce za a kaddamar?
Sosan gaske. Na'am.
Maslahar ruhi, maslahar baka'in addini zan kaddamar
ko kuma ta alfarman gidana?
Ko ta alfarman gidana. Kafin Imam Hussein ya wannan aikin, Imam Ali shi ya fara yansa. Imam Hussein maslahar addini da gyara addini shine zai kare ko maslahar alfarmar gidansa? A Karbala da wa da wa ya zo Karbala?
Duk iyalan gidan shi.
Na gode maka.
Da ƙarami da babba, har da jinjiri.
Da jariri mai shan nono, da iyalinsa, da iyalin ɗan uwansa ƙanana, daga ɗan shekara 14, daga ɗan shekara 12, abin da ya sama.
Salamullahi ala Abdullahi Rabbi.
Duk 'ya'yan gidansa har Zainal Abidin, Ali Akbar, Ali Ausat, Ali Asghar, duk ya zo da su. Kuma dukansu ya gabatar da su a gabansa aka kashe su.
Har da kanshi yake kirarin cewa idan addinin kakana ba zai tabbata ba, fa ya su yufa khuzuni.
sai an zubar da jini na, A gabansa ya gabatar da duk abokanansa, duk mataimakansa, duk sahabbansa masu ikhlasi, wanda ya ce ni ban gani ba, ban ga sahabbai masu ikhlasi, masu tsayuwa kamar wa'annan nawa ɗin.
So, ya ga kuma na manzan Allah, ya ga na Imamu Ali.
Ka gane? Sannan akwai wani abu a itiqadin mu na mabiya Ahlul Bait. Ma'asumi fa in ya ce ban gani ba, ba kamar ni da kai ne in muka ce ba mu gani ba.
Eh, bakin na yau da jiya da bakin rayuwar mu.
Yawa, bakin rayuwar mu, yawa, bakin zama kadi din mu, mahalli da zamani da muke cikin sa kawai. Imam ya ce ban gani ba, to tun daga farkon Adamu ne har ƙarshe.
Wato abin nan ne sha kundum ne gaba ɗaya lisa.
Yawa, istiqra ne tam.
Tam, na gode.
Masumi istiqra ne tam da shi. Ba istiqra naqis ba ne ba.
Na'am. Bai naƙisi.
Baya naqisi, ba kida naqisi kamar mu. Wannan da wannan da wancan kawai mu gwada. A shi duk ya gani tun na farko har na ƙarshe. Ce bai gani ba, haka yake nufi da bai gani ba.
Salamullahi ala Hussein.
In ka kasa gane wannan, sai mutum in manzo ya ce bai taɓa yiwa ba ko bai gani ba.
Na'am. To bai yin ba ne.
Tunda baya ya bai yin ba ne ba, saboda da bakin Allah yake magana.
Ma yantiqu anil hawa.
Anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Yuha.
In ya ce babu to babu, tun daga farko har ƙarshe. In ya ce yaqtuluhu ashqal akharin, to wannan shine ba taɓa samun wani ba wanda ya fi shaƙiyanci.
Duk yanda mutum ya lalace, duk yanda ya lalace, ba zai kai wannan ba.
Duk yanda ka juya ba zai kai wannan ba. To ba zai kai ba tun daga lokacin da ba har ƙarshe, ba a samu wanda ya fi wannan lalacewa ba. Istiqra tam. Wannan shine ma'asumi. In ka yarda manzon ne kawai ma'asumi, to ka ɗauke shi a haka.
Na'am.
In ka yarda da manzo da iyalin gidansa ma'asumai ne, wannan guda 12 da aka ware, to haka yake.
Na'am.
Wannan ta zauna?
Sosai malam.
To shi kuwa sai ya control ɗin kuwa ɗinsa.
Na'am.
Sai ya lamunce cewa addinin ya zauna. Shi cutarwa inda ta tsaya a kansa, ya ce inda cutarwar ba ta tafiya kan kowa sai dai akan kaina ta tsaya kawai, amma kuma addinin ya zauna, na karɓa.
Na'am. Wanda ma yana daga cikin maganar Imamu Ali wanda ya faɗi.
Yawa shi na magana a inda cutar kawai a kaina za ta ƙare, cutarwa a kaina za ta ƙare, yawa, amma kuma addinin ya zauna ya tabbata, to ba komai.
Na'am. Ala salamatin min dini. Na'am.
Da dukkan karɓa da taslimi da jin karɓa zan yi,
Ali.
na karɓa. Haka shi ubansa ne ya fara ba shi tun kafinsa.
Gado ya yi.
Kuma wanda aka yi wa ta'addi a lokacin Imam Ali, sayyidatu nisa'il alamin ne, sayyidatu nisa ahlil janna, yar manzo kai tsaye, ba matarsa wannan ba, Imam Hussein, duk da girmanta, ba yar uwarsa Zainab ba, duk salamullahi alaihim duk gaba ɗaya, duk da girmanta, duk da maka wata ta fita,
Mahaifiyar shi ce. Salamullahi alaiha. Duk da matakin da ta taka, tunda sharafanta ta ɗosano daga can ne.
ta ɗebo su daga can ta ɗauko shi, wata ta fita. Kafin su kuma manzo aka wa wannan Ash'ib ibn Amir, Ash'ib Abu Talib, Ash'ib Abi Talib,
Sha'ab bin Ali bin Abi Talib. Sha'ab Abi Talib, inda aka sa su aka hana su saye da sayarwa, ba a aura musu.
shekara uku, shekara 3 suna cikin yunwa, har shi zama sanadiyar mutuwar ta ita kanta Sayyida Khadija da shi Abi Talib ɗin kansa.
Mala, ana ce mana lokacin tafiya hutu yayi.
Kaga mun haɗa kuwa shahawiya da kuwa qadabiyya da hankalin da ya kamata ya control ɗinsu, kuma mun yi tatbiq ɗinsu, mun ga Misal ga wanda kuwa shahawiya da qadabiyya kawai take kiwonsa, take tafiyar da shi, a kuma shi kuma wancan inda ya control ɗinta misdaqant.
Akan abrazin misal. Imam Ali da Imam Hussein.
Fa amma man naha an-nafsa 'anil hawa
Fa amma man tagha, fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata Hiya al-ma'wa.
bihi wa naha an-nafsa hiya al-ma'wa. Na'am, sai ta
Masu kallonmu masu daraja, da fatan wannan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allah za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma yanzu lokaci ne da za ku ba da taku gudunmuwa kamar yadda kuka saba. Akar makalla, yanzu lokacin masu kallo ne wanda za su kira su ba da tasu gudunmuwa. Kuma yanzu dai ba mu da saƙonni da suka shigo cikin shirinmu, amma akwai waɗansu saƙonni kamar na jiya kenan, yake cewa labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Ya ce don Allah a turo mishi. To insha Allah muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To ina jin malamin da ya kira baya jin mu, da fatan zai sake kin. To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum rahmatullah. To malam shi ma dai ina jin baya jin mu. To shi mai wannan namba 2881 yake cewa da Allah a tura mishi waƙan juyayi na Abdurrahman Bel. To insha Allah muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum rahmatullah. To ina jin kamar dai hanyar sadarwar yau tana da ɗan mushkila insha Allah. To insha Allahu malam mai wannan namba, masu kulawa da saƙonni insha Allah za su lura da ita wannan abin da kuke tambaya, insha Allah za su tura ma. Muna godiya sosan gaske. Akwai saƙon da ya shigo daga wannan namba a ƙarshe 4823, ce salamu alaikum, barkanku da ƙoƙari, da fatan Allah ya ba mu juriya bisa ta'addancin. To insha Allah muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barka da warhakan.
Barka dai malam. Sunana Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzon Allah a Bauchi.
To masha Allah, Muhammad Al-Amin, muna gaishe da fadar masoya manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wato na bugo gaisuwa ne su a na turo wannan sako ne saboda in yi jinjina.
Na'am, to muna godiya sosai.
Muna godiya Sosai.
Muna godiya sosai.
Kuma assalamu alaikum.
Muna jin ka.
Eh, ka hudda
To insha Allah, Allah ya saka ma ke taimaka mu.
Sautin TV sai ka ji mu ta waya, ka hudda sautin TV.
Allah ya sa ma ke taimaka mu.
Ilahi amin.
Ilahi amin.
Ilahi amin.
Allah ya sa ma ke taimaka mu.
Ilahi amin.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Ilahi amin.
To insha Allah.
To madalla.
Lallai ai Al'amin shi masoyan manzan Allah dole su yi abun nan, su ma su shiga cikin wani yanayi. Akwai wani tare da mu bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam, sautinka ya yi ƙasa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barka da warhaka. Malam, kana jin mu? To ina jin malam wayan shi ta abin nan. Muna godiya sosai kenan wannan sa. Na'am, muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da shigowa.
Mana kuna tare da Muktar Ahmad Rufa'i.
To Malam Muhtar, bismillah, muna tare da kai.
Na kuna tare da Muktar Ahmad Rufa'i daga jihar Jigawa.
To bismillah malam.
Daga Najeriya. To na ga kusan dukkanin al'umma kafin kuma insha Allah shine a gane yanayin da al'umma take ciki na juyayi na tausayawa iyalan gidan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wanda kusan yanzu shine abin da yake yi wa al'umma tsanani da wahalar ganewa.
Sosai.
Kuma ita al'umma ta gane cewar idan mutum ya tausaya wa iyalan gidan manzon rahama ba fa sunansa ɗan shi'a ba.
Na'am.
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Sunansa wanda ya tausaya wa iyalan gidan manzon rahama.
Haka ne.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wa sallam. Haka ne.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan kenan.
Na'am.
Wannan kusan zan iya cewa shimfiɗa ce.
Na'am.
Sosai ma kuwa.
Ina gaida malami na Malam Amar Almaki.
Na'am. Malam yana ansa.
Da yake malami na ne a Sudan, haka mun dan zauna kaɗan.
Okay, masha Allah.
Na gaishe shi ƙwarai ƙwarai, na Allah ba zai gane ni da gaggawa ba.
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Na'am. Afuwan, sunan malamin?
Kuma muna tare da Dr. Muhammad Sani Haruna kafin Hausa, shi ma ya ce a gaida Malam Ammar.
Okay.
Malam yana ansa.
Gaida gaishe ku gaba ɗayan ku.
Na'am, ya ansa.
Na gode.
Ƙwarai ƙwarai, kuma muna nan muna bibiyar mantikin malam ƙwarai ƙwarai.
Sosai, Allah ya amfanar da mu.
Masha Allah. Allah ya amfanar da mu gaba ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tausaya mana, ya jibinta al'amuran mu, ya fito mana da su malam hafizahullah.
Hafizahullah wa ra'a.
Amin insha Allah.
Wannan bakin zalunci da ake ta yi mana, Allah maɗaukakin sarki ya tausaya mana, ya ba mu juriya da sabati da istiqama.
Sosai ma kuwa.
Ilahi.
Ilahi amin.
Allah kuma ya gaggauta isar mana.
Ilahi.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Amma abin akwai karanta tunani, ga wasu al'umma suna biye da iyalan gidan manzon rahama, sun zauna suna juyayin gidan manzon rahama.
Na'am.
Ga wata al'umma a matsayinta ita ma ta musulma, ita kuma ta zo tana faɗa da waɗanda suke koka ma abin da ya sami gidan manzon rahama na rashin daɗi. Abin ma maƙul.
Gaskiya hankali bai karɓar irin haka.
Hankali baya karɓar Gaskiya kan.
Yawa, maganar gaskiya abin bai yi kama da hankali ba.
Sosai, gaskiyar lamari.
Sam.
Alal aƙalli idan ba za a ƙyale mutane su ji da abin da yake damun su na abin da ya sami gidan manzon rahama ba, to kuma bai kamata a ce ana afka musu ba.
Gaskiyar lamari.
Alhalin tsarin ƙasa ya ba da dama, mutum yana da damar da zai yi addinin da ya ga dama.
Na'am.
Falwaya mutum zai bauta wa iyazu billah, Coca Cola mutum zai bauta wa, rigar da ike sawa zai bauta mata.
Sosai.
Na'am.
An yarda masa, an amince mar.
Sosai.
Sosai.
A tsarin ƙasa har da ma an tanaji kariyar da za a ba wa mutum idan yana da wani abu da zai bauta masa.
Sosai.
Tabbas. Na'am.
Haka ne.
To me zai rawitar da ƙwaƙwalwa tana faɗa da wanda ike bauta ma Allah maɗaukakin sarki?
Abinda ka shi wanda ya kawo harin ma ya yarda da abu.
Saha, saha, to wannan shine.
Sosai ma kuwa.
Kaga kenan malam, kwakwalwar ce ta zama wata iriya.
Na'am.
Wanda tana da buƙatar mantiki irin na su malam.
Gaskiyar lamari.
Maganar gaskiya adamul mantiq ne, akwai buƙatar zurfafa tunani cikin al'amarin nan gaskiya.
Sosan gaske malam.
Eh, Allah ya tausaya mana, Allah ya ba wa Malama ya fito mana da su daga hannun azzalumai.
Godiya muke yi, malam. Bijahi Zahara salamullahi alaiha, muna godiya sosai.
Muna godiya.
Allah ta'ala ya ba da lada.
أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام،
Wa ujurakum.
Wa alaihi salam.
وجعلنا الله وإياكم من الطالبين بثأره مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليه السلام.
Insha Allah. Ajal Allahu ta'ala zuhura.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ilahi amin. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam.
Malam, barka da warhakan.
Kuna tare da Mahdi Isa Ziri daga Zaria.
To Malam Mahdi, barka da shigowa.
To Malam Mahdi, barkanmu shigowa.
Azam Allah ujurana wa ujurakum bi musabina bil Husayn alaihi salam wa ja'alna wa iyyakum min talibina bi ta'ri.
Ilahi amin.
Amin amin wa ujurakum.
Mawalihi Imam Mahdi min ali Muhammadin alaihi salam.
Wa ujurakum. Na'am. Ajarakum Allah.
Da farko muna ƙara yin jinjina ga Malam Ammar Almaki bisa wannan karatu da yake ba mu, Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi amin.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Allah ya ƙara tabbatar da mu bisa kan wannan tafarki, kuma Allah ya mai da su malam gida lafiya.
Ilahi bijahi
Ilahi amin.
Sannan muna ƙara mika saƙon gaisuwa ga dukkanin ma'aikatan Alwilaya TV wanda muke gani da waɗanda ba mu gani.
Zahra. Muna karbawa sosai a
Sosai ma kuwa. Muna karɓawa sosai.
Allah ya ƙara hasken makaranta insha Allah.
madadin su muna gaishe da kai. Ilahi amin.
Insha Allah.
Malam Mahdi, muna godiya sosai, Allah ya ba da lada.
Ilahi amin. Mun gode.
To insha Allahu malam, ita afwan, ita wannan makaranta ta Ahlul Baiti haka za ku ga 'yan kaɗan ne suke fahimtan saƙon, kamar yanzu abin da shi malam yake faɗi.
Sosai ma kuwa.
Hukuman a tsarin doka ko yana da haƙƙin yayi.
Sosai.
Na'am.
Sama da haka, dan sun yi taron su ba wani suka cutar ba.
Na'am, ana ce mana muna da
Ba wani suka ta hujjar da suke kawo an tare hanya, ba wani suka tare hanya ba a wannan karan.
Ba su taɓa kan yanzu ba su tare hanyar.
A cikin gidajen suke taron su.
Na'am. To muna tare da wani bisa layi.
To.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha.
Aka makalla, barka da warhakan.
Kai, Sabiu Mahmud ne Malam Mustapha, ya ƙoƙari
Ai aka makalla, aka makalla, na fahimci muryan.
almajiri.
Ya haƙuri, ya ibadodi kuma?
Kai san Alhamdulillah, alhamdulillah Malam Mustapha.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To ina gaishe da Malam Ammar.
Malam yana ansawa sosai.
Ina jin ka, ina jin ka. Muna amsa.
Kuma ina taya al'ummar musulmi na duniya juyayin zagayowar wannan wata.
Allah ya girmama ladanmu gabaki ɗaya.
Ilahi.
Ilahi amin.
Na'am.
Wato Malam Mustapha, bayanin da Malam Ammar ya yi yanzu.
Na'am.
Ka san mu dama a cikin tulu muke, sannan a cikin tulun ma a cikin ɗaki.
Akar makalla.
Saboda duk abin da to ai duk abin da malamanmu suke nuna mana
Akramakallah.
Na'am.
shine cewa ga shi dai bayanin nan na inda aya ta zo na Annabi Musa, Ashabul Kahfi, da duk dai misalan da Allah ya kawo cikin Alkur'ani na mutanen da suka Allah ya raya su bayan mutuwa.
Mhm. Na'am. Na'am.
To amma fa mu fa abin da ake nuna mana cewa iya waɗannan fa sun ƙare a duniya.
Na'am. Mhm.
Na'am.
Daga kan waɗannan babu wani wanda zai ƙara mutuwa ya tashi ko Allah ya dawo da shi.
Na'am. Na mhm.
Na'am.
To a iya nan aka bar kwakwalenmu.
Na'am.
Tofa.
Saboda haka malam, Allah saka muku da alkhairi bisa mu yanda ake wayar mana da kai, ake nuna mana addini.
Na'am. Muna godiya sosai malam.
Muna Allah sa tashi lafiya.
Na'am, godiya muke.
Godiya muke Malam Sabi'u, Allah ta'ala ya ba da lada.
Allah ba da lada.
Na'am. To akar makalla, muna da saƙonni. Akwai saƙo daga wannan malami kenan, namba 61 68 a ƙarshe ke cewa ina taya malam da sauran 'yan uwa juyayi, Allah ta'ala ya ba da lada.
Na'am.
To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam baya jin mu. Wannan dan uwa da yake turo mana saƙon juyayi wanda yake cewa kuma yana taya jagoran harkar musulunci a Said Ibrahim Zakzaki. Muna tare da wani bisa layi.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam. Allah ta Malam Mustafa.
Barka da warhakan malam, ya ƙoƙari?
Malam, alhamdulillah, Murtala ne daga Yauri.
To Malam Murtala, ya muka ji da juyayi kuma?
Wallahi alhamdulillah Malam Mustafa, sannan ku da ƙoƙari Malam Mustafa, ina gaida Malam Ammar.
Ina gaisawa.
Malam yana ansa sosai.
Na godiya.
Kai Malam Mustafa, Karatu ya yi daɗi kuma muna samun karuwa da wannan karatun da ake mana. Ubangiji Allah ya saka da alheri malam.
Allah ya amfanar da mu gabaki ɗaya.
Ilahi amin, ilahi amin.
Allah shi ƙara muna haƙuri ga wannan wata mai albarka da aka kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala
Allah shi taimake mu, Allah kuma shi ne mai Yazidu da Mu'awiya da wanda suka goyi baya abin da aka yi ma Imam Hussein.
Ilahi amin.
Ilahi amin.
Mun gode Allah ya saka da alheri.
Ilahi amin. Amin.
Muna godiya Malam Murtala, Allah ya bada lada, Allah ya saka da alkhairi.
Godiya, Allah Allah ya ba su lafiya.
To insha Allah malam, shi wannan mai sako ne daga Muhammad Sani Bello kenan, Hamza Samaru kenan. Malam Muhammad, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya girmama ladan mu. Sai saƙonmu da wannan namba 4959, saƙon gaisuwa yake muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah. To malam, in yana jin mu ya hudda sautin TV sai ya ji mu ta waya.
Salamu alaikum wallahi.
Alwilaya TV ne, a hidda sautin TV sai a ji mu ta waya.
A rage.
Lafiya lau, a rage, a hudda sautin TV sai a yi a ji mu ta waya.
Nana. Ina mika gaisuwa na ga malam.
To malam yana ansawa, ke tare da mu.
Ina mika gaisuwa na ga malam. Ina wuni malam?
To wannan da ya rage sautin TV da
Ahmad ne daga Bauchi.
To sannu Malam Ahmad daga Bauchi.
Mun ji gaisuwar ka malam.
Muna ansawa.
Muna jin, muna amsawa. Mun ji.
Allah ya kara.
Amin amin insha Allah.
To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhakan.
Barka da warhaka. Ina magana da Alwilaya TV ne?
Haka, kana tare da Alwilaya TV Hausa.
To alhamdulillah. Sunana Nura Alkasim Roni.
To Malam Nura, muna tare da kai, bismillah.
A ni halifan Malam Jamilu dan Kofar Waika ne.
Na'am.
Na'am.
Ina jihar Jigawa.
Na'am.
A Roni. Ina taya 'yan uwa musulmi juyayin wannan wata da muke ciki.
To Allah ya girmama ladanmu ga baki ɗaya.
Amin, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad.
Kuma ina so da Allah a riƙa saka waƙoƙin Malam Jamilu, musamman waƙoƙin na Fatima alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Waɗanda ya yi. Domin ni ma abucin tashar ne, amma ba na jin ana sa waƙoƙin na sanan sai da Fatima, kuma akwai su muna da su da yawa ma.
To abin da yake kamar shi mawaƙi idan ya yi waƙa akwai zai turo ma gidan TV da izinin shi.
Na'am.
A lokacin nan gidan TV suke iya saka waƙan.
Na'am.
Yanzu misali shi wannan malamin da kake cewa akwai namban Alwilaya TV Hausa, sai ya turo ya ce ni ne wane, ga kuma waƙoƙin da na yi akan Sayyida Zahara a saka. To insha Allahu za su saka.
To
Amma kuma kamar yadda yake malam kun sani akwai binciken da ake ma waƙa kar ya zaman akwai abubuwan da dai ake kiyayewa kafin a saka waƙan. To in Allah ya sa ta cika sharuɗan, hatman za a saka ta.
Na fahimta.
Yawwa, lalle ba kowace waƙa ce aka turo za a saka ba. Akwai waɗansu ƙa'idodi da ake kiyayewa kafin a abin nan.
Na'am.
Na'am, muna
To alhamdulillah, insha Allah.
Na'am.
Namban da ake turawa din ita ce nake da buƙata, domin komai za a yi sai a yi da izinin.
Yauwa, akwai namba ta WhatsApp wadda ake turo ma Alwilaya saƙonni, shi ma sai ya turo saƙonnin shi.
Na'am.
Ba shi kaɗai ba ma, dukkanin mawaƙa, hatta na 'yan uwanmu ahli sunna, idan sun yi yabo ga Ahlul Baiti alaihi salam Ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, to in suka turo, in waƙan ta cika sharuɗa, za a haska waƙan insha Allah.
ko manzo ba.
Na'am.
Muna godiya sosai malam, Allah ya ba da lada.
Amin, saboda Annabi Muhammadu. Muna godiya.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Allah ya ƙara ɗaukaka ku albarkan manzo Allah wannan tasha muna godiya.
Ilahi bijahi Zahra. Sosai muna godiya mu ma sosai da wannan shawarar naka, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
godiya. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To muna tare da wani bisala. Malam Sani Salatu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salam wa
Garba da Malam Mustapha da Malam Ammar Almakki, ina muku jinjina.
To muna godiya, Allah ya ba mu sabati.
Ilahi wa rabbi, ina amfani da wannan dama ina ma musulmin duniya ta'aziyya da juyayi na shahadar Imam Hussein.
Allah ya ba mu ladan juyayi.
Insha Allah, kuma ina jinjina wa Malam Ammar Kadimin Hussein da Ahlul Bait, Allah ya girmama ladanka.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allah ya ladan mu gaba ɗaya.
Allah samu kuma a cikin keke.
To Malam Sani Sabati, muna godiya sosai da wannan kira, Allah ta'ala ya ba da lada. Muna da saƙo daga Sambo Balarabe kenan, ya ce salamu alaikum Mustapha, a miƙa min Mustapha da mai jawabi. To muna godiya sosai Malam Sambo da wannan saƙon naka, Allah ta'ala. Muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka da warhakan.
Barka kare.
Na'am, wake tare da mu?
Kuna tare da Sadiq daga Yawuri.
To bismillah, muna ji.
Muna jin daɗin shirye-shiryen ku, mun gode.
To Allah ya ba da lada, mu ma muna godiya sosai.
Ina taya gujiya yin Imamu kisan da aka ma Imam Hussein.
To Allah ta'ala ya ba mu ladan juyayi mu duka.
Allah ba mu ladan juyayi gaba ɗaya.
Ta an
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Alheri ta.
Na'am. To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Malam barka. Na'am.
Yawa, ina gaida malam mai gabatarwa Malam Mustapha da kuma Malam Ammar Almakki bisa wannan namijin ƙoƙari da kuke yi na ilimtar da al'umma yanayi da halin da aka samu kai a ciki manzo zamanin Annabi zuwa yau.
Muna godiya sosai malam.
Kuma alhamdulillah muna fatan Allah ta'ala girmama ladan mu baki ɗaya.
Bijahi Zahra salamullahi
Sannan kuma ina zan amfani da wannan dama in mika saƙon ta'aziyya na ga al'ummar musulmin duniya na wannan masiba da ta faru a gidan Annabi, bil akhas akan ahlul bait nubuwa alaihi wassalatu wassalam.
alaihi Salam. Na'am.
Sannan kuma ina mika saƙon ta'aziyya na hususan ga Maulana jagoran gaskiya, mazalumi na wannan zamani.
Na'am. To malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan kira, kuma Allah ta'ala ya tada mu tare da Imam Hussein alaihi salam. Akar makalla na ake ce mana lokaci yayi halin shi.
Na'am.
Insha Allah kenan.
To a cikin seconds, ba waɗanda ya bugo daga Kaduna, ina jin ko daga Zaria, ce irin kisan da aka mana da shauransu. Ni kawai wata mulahaza zan yi a nan wurin shine Allah ya sa mu zamanto muna daga cikin irin wannan wanda suka ɗabi halayen ashabul Imam Hussein. Wanda suka gabatar da rayukansu saboda fansar addinin wannan al'umma din.
Al'umma, na'am. Babban arziki ne.
Ina fatan Babban arziki ne.
Sosai.
Wannan iya nuna cewa kayi babban rabo.
Wanda aka kashe ka akan tafarkin Imam Hussein.
Sosan gaske.
A raya makokin Imam Hussein. A cikin watan Muharram na Imam Hussein, watan da aka hana wannan kisa a cikinsa.
Hussein alaihi. Kuma amma aka samu Yazidawa
A cikin gidanka, a cikin lamunci, baka yi ta'addi ga kowa ba, baka yi wani abu ba, aka kashe akan wannan.
Wannan babban rabo ne fa.
Saboda ka raya abin da Imam Hussein ya raya shi. Allah ya sa mu fansa ne ga al'ummar mu ta Najeriya da ma wanda suke ba Najeriya ba. Najeriya da Nijar da gaba a duk mai jin Hausa ma.
Allah ya karɓa mana Na'am, Allah ya
Allah ya sa abin da muke fansa ne a kansu, wato al'ummar da ake kashe mu suna gani din. Allah ya sa wani niyyar da muka sha fansar su ne.
Mu muna fansan su ne, duk da su suna gani ya kamata a kashe mu.
Muna fansan su ne. A ba damuwa.
Muna godiya sosai malam.
Muna fatan cewa fansan su muke, insha Allah abin da muke yi ya kai ga cetar wannan al'ummomi da irin zaluncin da suke a cikin su da rashin hankali da kuma maida su da aka yi dabbobi.
Na'am, godiya muke malam, Allah ta'ala ya bada lada. Masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan shiri na Hasken Shari'a ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu a Shekh Ammar Almaki ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.